العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الزحام. أما بعد. Na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya kawo mana rana a cikin wannan lokaci mai tarin albarka, wanda Allah madaukakin sarki ya azurta mu da zuwan Sheikh a Dr. Saifuddin Abubakar, wanda ke babban limami ne na masallacin da ke Kuba ko kuma masallacin Kuba wanda ke Benidorm a Alacant, ƙasar Spain. Allah ya sa malam ya zo hutu, ya je aikin haji, yan kwanaki uku nan suka ya dawo. Insha Allah ta'ala gobe zai kama hanya zuwa Abuja, jibi zai tashi zuwa Spain. Amma muka roke shi cewa da Allah wannan masallaci shi ma ya ci albarkacin gajiyar abin da Allah ya fita da shi na ilimi. Kuma muna yi wa Allah godiya bisa kan amsa gayyatar mu da malam yayi. Kai tsaye tattaunawa da malam zai yi akan na maudu'in da malam zai magana a kansa shine ahabbun nasi ila Allah, ahabbun nasi ila Allah, mafi soyuwar mutane a wajen Allah. Ko kuma kai tambaya ka ce me za ka aikata dan Allah ya soka. Wannan shi ne maudu'in wannan darasi. Ina farin cikin gayyatar Malam Awwal El Wazir, wanda ke shi ne darakta na social media na jihar Kaduna gaba ɗaya kan abin da ya shafi ƙungiyar Jama'a fi Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, da ya zo ya zama shugaban majalisin wannan zama na yanzu. Amma na gaba da muka ritaya ba na PDP ba ne. Da haka Muhammad Awwal El Wazir, tafaddal mashkuran ma'zura. So alhamdulillah, kai tsaye za mu shiga cikin darasi da izinin Ubangiji. Allah ya ba amfana da mu da abin da za mu ji. Assalamu alaikum.
الحمد لله وكفى، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المصطفى صلى الله تعالى عليه في الأولين، وصلى الله تعالى عليه في الآخرين، وصلى الله تعالى عليه في الملأ الأعلى، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، حياكم الله جميعا، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم أولا وأولا. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan masallaci mai albarka kuma a wannan unguwa mai albarka saboda albarkan wannan masallaci da kuma wayannan fuskoki masu albarka. Na ji daɗi ƙwarai da gaske da aka buƙaci in ce wani abu a wannan wuri lokacin da malamina kuma babban abokina Malam Ibrahim ya gayyace ni. Babu shakka wannan abun alkhairi ne. Saboda haka ina muku godiya baki ɗaya da kuka amsa wannan zama kuma kuka halarta. Bi iznillahi ta'ala, abin da Allah ya hore mana daidai gwargwado da ni da ku za mu tattauna. Wanda yake shugaba na wannan majalisi abokin karatuna ne kuma amini na ne, tare muka yi secondary school da shi nan Gumi College. Na saboda haka ina masa maraba. Allah ya datar da mu da alkhairi baki ɗaya. Na farko, maudu'in da za mu magana da larabci shine a dalilin da ya sa ya halicce su da abin da ake buƙata su aikata a nan duniya. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha Wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala Allahu al-malik al-haq, la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Shin kuna ganin cewa an halicce ku ne haka kawai kara zube, babu wata manufa da Allah ya halicce ku domin shi? Mutumin da zai kera mota, yana kera mota ne don mene? Don ya saida ya samu kuɗi. Wanda zai gina gida, in ma zai gina gida ne saboda sana'arsa ne, don neman kuɗi. Idan gidansa ne kuma, don ya zauna wannan gidan, ila akhir ma hunalika min al-amthila. Saboda haka mutane kuma hadaf da Allah ya halicce mu shine abin da Allah ya gaya mana cikin Alqur'ani mai girma: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Da Allah ce ban halicci aljani da mutane ba sai dan su bauta wa Allah. Tayyib, ashe mutane akwai manufa da Allah ya halicce mu domin wannan manufan. A matsayinmu na mutane waɗanda Allah ya halitta, ya kamata mu kiyaye. To sai ake ce mutanen da suka fi soyuwa a wurin Allah, wane ne Allah? Allah shi ne kamar yadda ya siffanta kansa. Wataran zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce masa: "Ya Muhammad, sif lana rabbak." Ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka siffanta mana Ubangijinka, ya yanayinsa yake, wane ne shi? Sai Annabi ya shuru, saboda la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Baya magana da sarransa, sai dai idan an masa wahayi an ce ka ce kaza, sa'an nan ya faɗa. Can sai ga mala'ika Jibril ya zo ya ce masa: "Qul huwa Allahu ahad." Ka ce Ubangijinka da shi ne Allah ahad, mana shi dai wanda baya da abokin tarayya. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kuma Allah ya nuna mana cewa a cikin Alkur'ani mai girma yake cewa: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah shi kadai ne rayayye, tsayayye, wanda baya gyangyaɗi, balantana a zancen bacci. Kuma Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani: Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahun yatanazzalu al-amru bainahun lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Wannan shine Allah. Allah shine wanda ya halicci sammai bakwai, kuma a ƙasa ya halicci kwatankwacin su, a ƙasa kuma bakwai. Kuma shine wanda ke saukar da umarni. Duk abin da ke cikin sammai da ƙasai duka daga Allah ne. Allah shine wanda ya halicce su baki ɗaya. Sai Allah ce saboda ku sani Allah shine mai iko akan komai, kuma shi Allah nan ya iliminsa ya zagaye komai, yana sane da komai. To idan mun fahimci Allah da ke da wannan suna, kuma babu wanda ke amsa sunan Allah a duniya, ko da Turanci, sai dai in ana so a fassara kalmar Allah sai dai su ce Allah. Da kowane yare a duniya babu wani harshen da zai baka ma'anar Allah. Suna ne, in ba Allah mahalicci ba, ba wanda ya sai amsa wannan suna. Saboda haka, yan uwa masu albarka, idan mun fahimci wannan, to yanzu sai mu shiga cikin maudu'in mu insha Allah tabaraka wa ta'ala. Zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah ko da yaushe suna yawan tambayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abin da zai amfanar da su rayuwarsu na addininsu da kuma duniyarsu da lahirarsu. Ko da yaushe suna yawan tambayar Manzo sallallahu alaihi wasallam abin da zai fi kusantar da su ga Allah, wanda zai sa su kyautata alakarsu da Allah, kuma gobe kiyama su samu aljanna. Yau yawancin mutane, ban sani ba, ma'al asafi shadid, da za a ba da dama a yi tambaya, za ka ga yawanci matsalolin rayuwar duniya kawai za a dinga tambaya ne. To babu shakka ba aibu ba ne ka yi tambaya a kan ainihin abin da ya shafi rayuwarka ta duniya, amma ka sani akwai abin da ya fi a'ala, shi ne mene? Ka nemi abin da zai fi kusantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mutanen da suka fi soyuwa a wurin Allah suna da yawa, kuma Manzo sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin su daban-daban, amma yau zan zaɓi ɗaya daga cikinsu saboda kurewar lokaci, ba mu da lokacin da za mu ambato su baki ɗaya. Akwai hadisi na Abdullahi ɗan Umar wanda Imam Tabarani ya rawaito, kuma Albani ya inganta wannan hadisin, wanda yake cewa lokacin da wani mutum ya zo, ɗaya daga cikin sahabbai ya zo wajen manzon Allah ya ce, ya manzon Allah, ya Rasulullah, ayyun nasi ahabbu ila Allah? Ya kai manzon Allah, wane ne daga cikin mutane wanda ya fi samun karbuwa, soyuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala? Yau za ka ga mutane babban burinsu su samu karbuwa a wajen gwamna ko a wajen shugaban ƙasa ko a wajen sarki ko a wajen wani jagora ne. Amma sahabbai tunaninsu daban ne. Su ko da yaushe suna neman abin da zai haɗa su da waye? Da Allah subhanahu wa ta'ala. Wani baya tambaya ne mai girman gaske, saboda idan mutum ka samu karbuwa, ka kasance ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya fi so, babu shakka ka dace duniya da lahira. Yau za mu ga suwaye waɗanda Allah ya fi son su, kuma suka fi samu, suka fi kowa karbuwa a majalisar Allah subhanahu wa ta'ala. Misali zan ba ku kafin ci gaba da wannan hadisin, saboda a fahimci abin bi shaklin awwa. Yau idan aka ce gwamnan Kaduna a majalisarsa, ko shugaban ƙasa na Najeriya a majalisarsa, ko kowane shugaba a duniya, mukarrabansa suka ce masa, ai wani da kake gani daga cikin al'ummarka, daga cikin ayyukan da ya yi, ya yi aiki kaza, ya yi aiki kaza. Aka ambata masa ayyukan wannan bawan Allah, sai ya ji daɗi, ya gaya wa mukarrabarsa cewa wani na ji daɗin aikin da ya yi, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da na fi so. Idan labari ya zo maka a ce kai ne, babu shakka daɗin da za ka ji da murna da farin ciki, ina ga a wannan daren ba za ka kasa bacci. To ɗan adam kenan, mutum kenan, common governor ko common president. Saboda wannan maganar da ya faɗa, mukarrabansa, kwamishinoninsa ko ministocinsa da sauransu, alherin da zai zo daga ɓangaren su tun da wannan oga na sansa, wannan kawai ya ishe ka. Ballantana irin alkhairin da shi oga kan kansa da zai maka kan cewa kai nashi, kuma ka kasance ɗaya daga cikin waɗanda ya fi so, za ka ji daɗi, za ka samu ɗaukaka zuwa ƙarshe. Ɓangaren duniya kenan ɗan adam.
Na ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake da iko akan komai, wanda ke da iko akan mutum. Duk daɗin da kake ci a duniya, akwai mutuwa, za ka mutu. Kafin mu zo mutuwa, idan yau kai gwamna ne, shekara nawa za ka mu ce 8, za ka sauka wani abu. Idan kai shugaban ƙasa ne, shekara nawa za ka yi? Mu ce 8, ba lallai ba ne ma ka samu 8 ɗin, za ka sauka wani abu. Idan kai mai arziki ne, mutane yawan muka sani a Kaduna, mun san su suna da arziki, yau an waye gari sun zama irin ya yi nasu. Haka kuma idan kana alfahari da lafiya ne, za a iya waye gari Allah ya jarabce ka da rashin lafiya. Idan kana alfahari da kuruciya, cewa kai matashi ne, kana da ƙarfi, kana da menene, akwai tsufa, uwa uba mutuwa, wanda zai iya zuwa duk wani abin da kake gadara da shi zai zama khabaru kana, labari kawai. Ta ɓangaren duniya kenan da muke ta ribibi, muke ta kashe junanmu, muke ta tsanan junanmu, muke ta nuna wa juna ƙiyayya saboda abin duniya, don samun karbuwa da ɗaukaka wajen wani, saboda ya buɗa ma hanyar samu da shauransu. Idan muka zo janibin Allah subhanahu wa ta'ala, lamarin Allah cewa yi shi mai iko ne akan komai, kuma Allah yana sane da kowa. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsar wannan tambaya na wannan sahabi ya wannan tambaya. Ya ce masa sururu, ya ce ahabbun nas ila Allah anfa'uhum lin nas. Mutumin da ya fi kowa a wurin Allah, wanda ya fi soyuwa a wurin Allah, wanda Allah ya fi so da kowa, shi ne wanda ya fi kowa amfanar da mutane. Anfa'uhum linnas. Annas huna mutlaqun nas wal muslimina khassa. Mutane a nan mutane baki ɗaya, musulmai da waɗanda ba musulmai ba, amma musulmai kuma mu'minai na musamman. Idan za mu magana a kan mutumin da ya fi amfani da mutane, shi ne wanda ya fi samun karbuwa, ya fi soyuwa a wurin Allah. Kalmar nan tana da girma, kamar yadda malama hadisi suka faɗa, tana da faɗi. Bari mu ɗan bayyana abin da suke nufi, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi a nan. Mutumin da Allah ya hore masa ilimi, yawanci idan an ce wanda ya fi amfanar da mutane, mutane za su zaci cewa masu kuɗi kawai, wanda ke alkhairi yana ba da kuɗi, yana kyautata wa mutane. Wannan abu ne mai kyau, yana ɗaya daga cikinsu, amma ba wai wannan shi kaɗai ne amfanar da mutane ba. Mutumin da ke da ilimi yana amfanar da mutane da iliminsa, to babu shakka yana ɗaya daga cikin mutanen da Allah ya fi so. Mutumin da yake sarki ne, yana da mulki, ya yi amfani da damar mulkinsa ya taimaka ma addini da al'umma da musulmai tsakani da Allah, ya yi abin da ya kamata, ya amfani da kujeransa, babu shakka yana ɗaya daga cikin mutanen da Allah yake so. Mutumin da yake gwamna ne ko president, shugaban ƙasa, ko wani manaja ko darakta, ya yi amfani da wannan kujerar nasa ya amfanar da mutane yadda ya kamata, musamman 'yan uwansa musulmi, yana ɗaya daga cikin mutanen da Allah yake so. Zan ba ku misali da Turai inda nake. Akwai wani medical doctor da muke tare da shi, balarabe ne, amma a nan Spain ya zo ya yi karatunsa har yake aiki a suna nan da yawa. Yanzu alhamdulillah mun samu Hausawa, hatta 'yan Kaduna da suke da zama Turai, medical doctors da suke aiki da kuma ana cin amfaninsu.
Misalin da nake so in ba da a nan, wannan bawan Allah, wallahi duk wani musulmi da yake musulmi ne da yake rayuwa a wannan garin, kullum yana masa addu'a, yana ambatarsa da alkhairi. Ta wace hanya? Ya yi amfani da ilimin da Allah ya bashi na likitanci. Idan baka da lafiya, mu Turai kafin ka je asibiti sai ka amshi appointment, sai dai idan emergency ne za ka je emergency section, ɓangaren emergency. Kuma wannan ɓangaren ma an ka je sai ka yi layi ka jira saboda mutane na da yawa. Amma wannan bawan Allah idan ka kira shi zai ce ka zo ka same ni kai tsaye. Kuma kowanne daga cikin yana da kati na zuwa asibiti, babu ruwan shi da katin ka, matuƙar kai musulmi ne ka san shi, zai ce maka bismillah, kuma zai duba ka ya maka goma sha da arziki. Ya yi amfani da damar da Allah ba shi yana neman lahira. To ire-irensa suna nan da yawa. Mu ma nan ya kamata mu fahimci da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi amfanar da mutane ba wai zancen dukiya kaɗai ba. Haka kuma ɗan kasuwa yana amfani da kasuwancinsa wajen yin gaskiya da sauwaƙa wa al'umma da tausaya wa al'umma. Babu shakka yana ɗaya daga cikin mutanen da Allah ya fi so. A sanin ku ne, a cikin wani hadisi ingantacce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, attajiru saduq, ɗan kasuwa mai gaskiya, yuhsharu yawmal qiyama, za a tashe shi ranar tashin alkiyama, matsayinsa, level ɗinsa, aljannansa ma na musamman ne, ma'a siddiqin, ma'an nabiyyin was siddiqin was shuhada. Matsayinsa zai kasance tare da annabawa da kuma masu gaskiya da kuma shahidai. Ba ka san a ce gobe kiyama ka yi amfani da kasuwancin nan da kake yi ka kasance ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya fi so, kuma gobe kiyama ba ma ka shiga aljanna ba, ka kasance yani tare da annabawa da siddiƙai da kuma shahidai. Kowane dama Allah ya baka. Tamam. Yani malam ya ce mun galibi na 'yan kasuwa ne, babu abin da ke da albarka kamar kasuwanci. Kasuwanci abu ne mai albarkar gaske, kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi kasuwanci. Saboda haka na ji daɗi ƙwarai da gaske, ina muku addu'a Allah ya sa albarka a cikin kasuwanci. Kasuwanci na buƙatar mutum na farko ka zamo mai gaskiya, babu ha'inci, babu zamba, babu tauye mudu, babu ƙarya. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ya kamata mu tuna wannan rana. Yawma tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhab Allahi shadid. Rana ne ranar tashin kiyama mai ban tsoro. Saboda haka nasiha ta ga 'yan kasuwa su san ilimin kasuwanci a addinance, a musulunce, su nemi ilimi, su yi tambaya. Duk wani abin da za ka yi na kasuwanci, abin da baka san shi ba a musulunce, ka tambaya, saboda kai musulmi ne. Mai Ahlari ya ce bai kamata musulmi ya aikata wani abu sai ya san hukuncin Allah a cikinsa. Kuma Allah ya gaya mana shi Alƙur'ani ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik.
Dole ka kada ka ce kai ɗan kasuwa ne, kai baka sani ba, kai tambaya. Kuma shi ɗan kasuwa ana buƙatar samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, mai sauƙin kai idan ya tashi siya, haka kuma idan ya tashi saidawa. Ba wai kai idan ka je saya ba ka zama maraya, in ka zo saidawa ka zama ifrit min aljin, babu tausayi, babu rahama, kai kanka kawai ka sani. Wannan ba musulmin ƙwarai ba ne. Duk ɗan kasuwan da zai tsayawa gaskiya da amana, kuma Allah ya yi alkawari zai sanya masa albarka a cikin kasuwancinsa. Albarka ta ƙunshi abubuwa da dama, ba wai yawan arziki kaɗai ba. Ɗan kaɗan da kake samu sai ka ga za ka iya biyan bukatunka baki ɗaya, kuma Allah ya sa wa ‘ya'yanka albarka, ya kuma sanya wa matarka albarka ko iyalanka albarka, kuma ya kare ka, ya ƙara ma lafiya, ya kuma baka zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kana ganin ni ba wani abu nake samu ba, amma alhamdulillah ba abin da ke gagara. Gashi na mallaki gida, ina da abin hawa, abin da zan ci alhamdulillah zuwa ƙarshe. Saboda mene? Saboda ka riƙe gaskiya a kasuwancinka da kuma amana da yin yadda ya kamata, kuma mai musulunci ya ce a yi za ka yi, abin da musulunci ya ce a bari za ka bari. To idan kana haka, babu shakka za ka kasance ɗaya daga cikin mutanen da suka fi soyuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Za ka samu duniyarka kuma ka samu lahira, kuma a dinga fidda zakka. Galibin mutane ba sa fidda zakka, sai dai su dinga yi wa Allah wayo, suna wa kansu wayo. Zakka na sa mutum ya wanke dukiyarsa kuma ya samu ƙarin albarka a cikin dukiyarsa. Abin da yasa ce mutane yawanci ba sa fidda zakka shine abu ne da na sani a Turai inda nake. Akwai lokacin da wani mai kuɗi ya zo ya samu, na yi wa'azi ne a kan zakka, sai ya zo ya samu ya ce kuɗi kaza nawa ne za a fidda zakka? A lokacin idan ban manta ba, almost €600,000. Kun ga ba ƙaramin kuɗi ba ne, 'yan kasuwa sun san wannan ba ƙaramin kuɗi ba ne. Euro ɗaya na da naira 1,550. To ka buga 600,000, kun ga miliyan kuɗi ake magana. Tayi sai na zauna na mai lissafi abin da zai fidda zakka, sai ce mun, "Malam, kuɗin nan na da yawa, ina da tambaya." Na ce, "Bismillah." Wai zai yi in dinga fidda kaɗan kaɗan maimakon cire kuɗin nan da yawa ba mutum ne ko mutane a matsayin zakka? Kuma a rayuwar sai ce shi bai taɓa fidda zakka ba. Wa'azin da ne da nai shi da hankalin sai tashi. Na ce masa, gaskiyar zance, yadda ka tsorata kake jin tsoron Allah kake nema aljanna, haka ni ma nake nema aljanna. Abin da zan gaya ma, tun da kana da kuɗin da za ka fidda zakka kuma ya kai ka fidda zakka, wajibi ne a kanka ka fidda zakka wannan dukiyar baki ɗaya. Babu wani fatawar da zan ma, babu wani kwaskwari ma ka dinga fidda kaɗan kaɗan. Wannan shi ne gaskiyar magana. Kana iya mutuwa gobe, idan na ma fatawa ka dinga fidda kaɗan kaɗan, ni da kai ne za mu ce ma Allah. Idan ka ga dama ka fidda zakka, idan ka ga dama ka yi abin ka bi son zuciya ka ga abin da dama. Sai na fahimci ashe ni ban san ma akwai masu kuɗi a gabana masu jin karatu ma in wannan dukiyar ba.
Kuma ba sa fidda zakka. Saboda haka ina jan hankalin 'yan kasuwa su dinga fidda zakka, insha Allah Allah zai albarkaci dukiyarsu. A taƙaice, mu dawo akan ainihin darasinmu wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mutanen da suka fi soyuwa a wurin Allah, mutanen da suka fi soyuwa a wurin Allah su ne waɗanda suka fi amfanar da mutane baki ɗaya. Sai annabi kuma ya ci gaba da cewa ahabbul a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslim. Aiki kuma da zai sa ka samu soyuwa da karbuwa a wurin Allah shi ne ka sanya farin ciki a ga musulmi. Ma'ana, shi musulmi ka faranta masa rai. Kai ne kake da iyaye, ka ziyarci iyayenka, ka kyautata musu, aka yi wasa da dariya, idan suna da buƙata ka biya musu, suka ji daɗi. To babu shakka wannan aikin yana ɗaya daga cikin ayyukan da Allah ya fi so. Idan suna nesa, ka ɗauki waya ka kira su, ka ji halin da suke ciki, ka taimaka musu idan suna buƙatar taimako. Wasu iyayen ma ba sa buƙatar kuɗin ka, suna da wadatar su, kai suke son gani ko su ji muryarka. Sai ka ji yaro ya ce shi bai da lokaci, I'm busy, har wani guntun turanci ma yake musu. Wannan kuskure ne. Idan kana son ka kasance ɗaya daga cikin mutanen da Allah ya fi so, kuma ayyukan da Allah ya fi so, ji annabi, sururun tudkhiluhu ala muslim. Na ga wannan musulmin mahaifinka ne ko mahaifiyarka. Haka kuma misali zan ba ku, kai ne kake da matarka, ka je gida ka same ta, ka gaya mata kalmomi masu daɗi na soyayya, na ƙauna, ta ji daɗi, ka fasa mata kai, tana ta jin daɗi, tana ta murmushi. Kana appreciating ɗin abin da take maka, kana nuna mata ƙauna, tana farin ciki, tana jin daɗi. To wannan aikin ɗaya ne daga cikin ayyukan da Allah ya fi so, wanda zai sa ka kasance ɗaya daga cikin mutanen da Allah ya fi son su. Wasu mu ba su san su gaya wa matattakinsu kalmomi masu daɗi ba. Ya ɗauki matarsa tamkar baiwarsa, zai shigo gida fuska a ɗaure kamar wani janaral na soja. Ba haka ake ba. Matarka matarka ce, sharikiyarka ce ta rayuwa. Kuma ka manta lokacin da ka je ka lallaba ta, ka dinga lallaba iyayenta har suka amince suka auren maka ita. Saboda haka a lura a wannan nukta, kada ka ce ai mun daɗe, yau shekarun mu nawa, kaza da kaza, saboda haka ta tashi aiki. Kai ba ka tashi aiki ba. Rashin kyautata da kalamai masu daɗi, idan aka yi wa ƴarka haka za ka ji daɗi? ‘Yar uwarka, ɗan'uwarka, za ka ji daɗi? Saboda haka shi mutum mai hankali kullum yana auna abubuwa ne na rayuwa wa kansa. Abin da ya san cewa idan an masa ba zai ji daɗi ba, ko da wasa ba zai so ma wani ba. Saboda haka misali kuma na gaba, mutum ne ke da 'ya'ya, zai kwashi 'ya'yansa ya je wajen wasanni, wajen lilo misali, yara ƙanana saboda su yi wasa, wasu su je su yi ƙwallo da sauransu, ma'ana zai fita da su wasa da dariya, shi da 'ya'yansa su ji daɗi, ko ya ɗan kai su wani je musu sayayya da sauransu. Matarka ma ka ɗauke ta ka ɗan fita da ita, ta ɗan zagaya ta ga duniya. Ba wai an ce wa karna fi buyutikunna kawai ita shi ke nan, ko window ba za ta kalla ba. A'a, mun fahimci addini a kuskure gaskiya karkace. Annabi na fita da Nana Aisha suna jogging da sauran matattakinsa, yakan zaɓi nan su ɗan fita su ɗan zagaya a sha iska. Amma mu da zarar an gama honeymoon shi kenan sai ce mata wa karna fi buyutikunna. Shi kuma ko da shi yana biyu cikin gari.
Ya kalli wacce, ya kalli wani, ai magana ya ce ai za ka ce. To mu ji tsoron Allah kan mata cikinmu da 'ya'yanmu. Idan ka kyautata musu, yin haka ɗaya ne daga cikin ayyukan da suka fi soyuwa a wurin Allah. Haka kuma kai ne kake da ma'aikaci a matsayinka na darakta ko manaja ko shugaban makaranta ko kowane irin ma'aikaci ne yana ƙarƙashinka, yana ta damuwa, ka kalle wata ran ya zo kana ganin fuskarsa, ka san wani yana cikin damuwa, ka kira shi, ka masa murmushi, ka gaya masa kalamai masu daɗi, ka ciro kuɗi ka bashi, ka ce wani ga wannan taimako fi da baya cikin salarin ɗinka. Daɗin da zai ji a wannan lokacin da murna ba kaɗan ba ne. Mala'iku sun rubuta ka cikin ɗaya daga cikin waɗanda suka fi soyuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Jiya jiyan nan na je in duba, yani ina da wani project, na je in duba project ɗin. Ina tsaye kofan wajen sai ga wani mutum ya zo da abin nan ɗinsa cewa wai shi abin nomansa wai tun jiya zuwa lokacin da yake mun magana wai shi bai ci abinci ba, kuma 200 yake so in ba shi je sai garin kwaki, amma idan akwai inda zai yi noma in ba shi ya noma, in ba shi 200 ya ci abinci. Sai na ce masa babu komai, ban da dajin da za ka noma ko ban da gona, amma ga taimakon da zan iya ba ka, je ka ci abinci ka rufa wa kanka asiri. Wallahi misalin da zan ba ku, bawan Allah nan daɗin da ya ji har kuka yake. Sai abun ya damu ma, na ce subhanallah. To ire-iren waɗannan muna da su a 'yan uwa na dangi, muna da su a makwabta, muna da su a society mu baki ɗaya. Masu hali, masu wadata, masu rufin asiri su dinga la'akari, su dinga lura. Ba sai an zo ma an maka maula ba. Kuma idan mutum ya zo ya roƙe ka, idan kana da hali ka taimaka fi sabilillah. Idan da gaske yake, in ƙarya yake ma kai kayi ne saboda Allah, Allah zai baka lada, zai baka sakamako, kuma wannan ba zai rage maka komai ba. Saboda haka wannan nuktan tana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Annabi ya ce ko kuma sururun tudkhiluhu ala muslim aw taqdi alayhi daina, ko ka biya masa bashi. Mutum ne ana masa bashi. Yana daga cikin ayyukan da Allah ya fi so. Mutum ne ake bin sa bashi, ka sani kuma bai da ikon biya. Akwai wanda ake bin sa bashi zai iya biya nan gaba, da Allah yana biya ne a hankali, ba shi ake nufi ba. Wanda ka san ba zai iya biyan wannan bashin ba, sawa'un kai ke bin sa ko wani ne ke bin sa bashin, sai ka ce masa wani ga kuɗi, je ka biya wannan bashin da ake binka. Wannan aikin da kai, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ɗaya ne daga cikin ayyukan da suka fi soyuwa a wurin Allah, wanda zai sa ka samu daraja na samun ainihin mutanen da suka fi samun karɓa wurin Allah. Za ka ga mai kuɗi yana da wadata, kuɗi kamar ya kashe shi. Ɗan uwansa zai shiga lalura, zai zo neman taimako, ya ce wa zai taimaka masa, sai dai ya kawo jingina. La'alla yana da wata karɓaɓɓiyar mota ko tayin kirki ma ba ta shi, wai ya kawo motarsa ko yana da wani abu ne na jingina misali, ka kawo sa'an nan ranta ma kuɗi. Kuma idan ya ranta ma ya dinga azazzala maka kenan, sai ka mai da wannan kuɗin, kuma ka san cewa baya shi. Wannan rashin imani ne, wallahi amma wannan rashin imani ne. Saboda haka mu dinga tausayawa na ƙasa da mu waɗanda ba su da shi, mu dinga taimaka musu. Taimaka ma mutane su biya bashi yana daga cikin abin da Ayyukan da Allah ya fi so, shi yasa ma Allah ce wanda ake bi bashi za a bashi zakka, ko da mai kuɗi ne. Na ni na san mai kuɗin da na taɓa bashi zakka, ƙwarai da gaske. In ka gan shi, in an ce ma yani kana ganin sa kasan yana cikin wadata, amma lokacin da na bashi wannan zakkan yana cikin halin da ba ya shi, yana da rufin asiri amma ba ya shi, yana ba su suka sun abin nan nisa na ce wani ya cancanci ma a taimaka masa. Saboda haka mu dinga taimakawa al'umma. Abu na gaba shine a gurguje saboda kurewar lokaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ka yaye masa yunwa. Mutum da yake fama da yunwa, ka dafa abinci ka bashi, ka taimaka masa da kuɗi ya sai abinci. A yau wallahi ba kowa ke cin abinci sau uku ba yi. Akwai wanda ma da ƙyar zai samu abinci sau ɗaya a yi. To idan ka san da mutumin da ke fama da yunwa, ka taimaka masa daidai gwargwado. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa da zan kasance tare da musulmi in biya masa bukatunsa ya fi min alkhairi da in itikafi a masallaci na wata ɗaya. Daga wannan masallacin na wata, ina nufin masallacinsa na Madina. A sanin ku, masallacin Madina duk wanda ya salla a ciki yana da lada sama, yani lada 1000 fiye da kowane masallaci wanda masallacin harami na Makka. Amma Annabi ya ce wata ɗaya kawai ka je ka taimaka ma ɗan uwanka ka biya masa bukatunsa. Zai je wani waje bai da iko, kai kana da ikon da za ka je da shi, ana ganin ka za a biya masa buƙata. Tayyib, za a biya masa buƙata. Saboda haka je ka taimake shi. A masallacin Annabi za ka yi itikafi, a sanin itikafi na buƙatar zikiri, akwai salloli da za ka yi, akwai karatun Alkur'ani, akwai zikiri, akwai azumi. Amma Annabi ce wannan duka wata ɗaya kana wannan ibadan. Annabi ce in je in biya mu wani buƙata in kasance tare da shi, shine ya fi min alkhairi da in kasance ina itikafi a masallaci na tsawon wata ɗaya. Kun ga ashe mu taimaka ma junanmu ba ƙaramin abu ba ne. Yau za ka je neman wani, kana buƙatar ya taimaka maka, zai iya maka alƙawari, kana zuwa daga gate ya ce ashe baya nan. So nawa? Ko idan ya ganka ya canza hanya, ko ko ya kamar yana waya, yana tuƙi da hannu ɗaya saboda kada ma ya tsaya kai da shi kuyi magana. Duka ana yi. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Idan dai kowa na san Allah ya so shi, ɗaya daga cikin mutanen da suka fi samun soyuwa da karɓa wajen Allah, to mu kiyaye waɗannan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Saboda ƙarancin lokaci, akwai abubuwa da nake so in faɗa. Waɗannan bayanai da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi su, hadisi na da tsawo, amma dukkaninsu suna bayani ne jumlolin akan cewa mutum ka zamanto mai aikata alkhairi wanda ake amfana da shi. Kafinta ne kai, ana ci amfaninka. Malamin makaranta ne kai, limami ne kai, ladani ne kai, darakta ne kai, medical doctor ne, dan siyasa ne kai, kowanne ne. Ya zamanto kana amfani da wannan damar naka kana aikin addini, babu shakka za ka samu ɗaukaka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma akwai magana da ya kamata mu lura: waɗannan ayyukan baki ɗaya ba za a dace da su ba sai an kiyaye wasu abubuwa guda biyu. Shine al-ikhlas, yin abu dan Allah. Al-ikhlas, yin abu dan mene? Dan Allah, ba tare da ka yi ma mutum abu ka masa gori ba.
Ko don neman suna, ko don neman a yaba maka, ko don neman makami ko wani matsayi da shauransu. A'a, Allah ce innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Menene sakamakon su? Sai Allah ce fa waqahum Allah sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura zid wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira. Abu na biyu, ka tabbatar kayan shi yadda musulunci ya ce a yi, yadda annabi ya so shi. Duk wani abin da za ka yi na taimaka wani dan Allah, kai ko da arne ne yake neman, yana fama da yunwa, ka sai abinci ka ba, sai an baka lada. Saboda annabi ce anfa'uhum linnas, wannan nasi ya shafi musulmi da wanda ba musulmi ba. Mutane nawa saboda kyautata suka musulunta? Mu nan a masallacin mu da azumi muna raba abinci, muna ba wanda ba musulmi ba da wanda musulmi za mu wanda ba musulmi su ma sun zo sai layi lokacin buɗe baki su ma a wasu, saboda sha'awar irin abincin da ake badawa. Ana nan za ka ga wani ya ce shi ma zai shiga wannan addini saboda kawai kyautatawa. To me zai hana mu mu yi dan Allah, mu kiyaye saboda Allah? Idan mu yi dan Allah, Allah zai ba mu sakamako a nan duniya. Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa aljaza'u min jinsil amal. Annabi ce duk wanda ya yaye ma wani damuwa, Allah zai yaye masa damuwa. Duk wanda ya rufa wani asiri, Allah zai rufa masa asiri. Saboda haka a nan duniya kenan da kuma lahira. Amma lahira kyakkyawan sakamako na jiranka, wal akhiratu khairun wa abqa. Sakamako na lahira ya fi duk wani ɗaukaka da za ka samu a nan duniya. Wallahi Allah zai ɗaukaka ka a duniya, kuma lahira za ka samu aljanna. Saboda haka ‘yan uwa masu albarka, a kiyaye. Idan muna son Allah ya so mu, mu kasance ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya fi so, sai mu kiyaye waɗannan bayanai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya kuma ɗora mu akan hanya. Kuma mu kiyaye ikhlasi da yin abu don Allah, kuma mu guji riya da neman suna. Kuma ko da yaushe waɗanda suka cancanci a taimaka musu, a dinga taimaka musu, kada a jira sai sun zo sun maula. Ko da yaushe na zo wa'azi ina maimaita wannan. Masu kuɗi, masu hali, masu rufin asiri da gwamnatocinmu su kiyaye wannan, musamman maluma da almajiran ilimi suna da matsayi, suna da daraja a cikin society. Zan ba ku misali da inda nake aiki. Akwai lokacin da muka samu ɗan tangarta, matsala akan wani abu nake buƙata, na ce sai an yi. Wasu daga cikinsu 'yan kwamiti na organization ɗinmu na masallaci, muna da babban center, wasu ka ce a ai wannan malaminmu ne, kuma yana da salari kaza da kaza, abinda ake ba shi ba sai ma an mai kaza ba. Sai saura suka ce masa, wannan malamin a garin nan da muke shi ne babanmu, shi ne mamanmu, shi ne shugabanmu, shi ne komanmu, kuma shi ke ba mu sallah, sallan da ta fi komai a wajen musulmi. Suka ce masa, mutumin da muka amanta abin da ya fi tsada a wajen a rayuwar ita ce sallah, muna bin sa sallah, mu muna hawan manya-manyan motoci, muna cikin walwala, muna cikin ni'ima, shi ba za mu taimaka masa ba, ba za mu biya masa bukatunsa ba? Suka ce in ma kuɗin duka malam ke so za mu bashi, duk abin da yake so za mu yi masa.
Saboda suka tambaye shi, to kai mun ji yanzu ma da ce ya wuce ya tafi, za ka iya yin abin da ke yi? Ko kashe ka za a yi a nukiliya aje gabanka ba za ka iya yi ba. Ya ce ya yi kuskure, a yi haƙuri. To saboda haka mu dinga lura, mu san kiman mutane da al'umma a cikin society, kuma mu ba su haƙƙinsu da darajar su yadda ya kamata. Ba abin da zai rage mu sai dai ɗaukaka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda Allah shi yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Zan tsaya nan inda muka yi daidai, Allah ya karɓa mana da ni da ku baki ɗaya, saboda an ce mu lokaci ya yi ya wuce. Idan da yawancin rai, idan mun sake dawowa muka zo hutu nan Barnawa, ni ɗan Barnawa ne yau, saboda haka ni ɗan Kaduna ne kuma ni ɗan Barnawa ne yau, saboda haka za mu sake dawowa idan Allah su yarda. Barakallahu fikum jami'a wa jazakumullahu khairan.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Saifuddin kenan Abubakar, Allah ya saka alkhairi kuma Allah ya amfana da mu da abin da muka ji daga gare shi. Kai tsaye zan ba da abin magana kafin ba da shi ga shugaban zama, sannan sai kuma shugaban kwamiti na masallaci. Kai tsaye zan tafi zuwa ga shugaban ƙungiyar jama'a fi za su bid'a wa Iqamatus Sunna na gundumar Barnawa, a Sheikh Ibrahim Suleiman, ya tofa mana albarkacin bakinsa cikin kalimatan aw kalimatain insha Allah. Tafaddal mashkuran ma'zura.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum. Muna matuƙar godiya Allah madaukakin sarki ya ƙara mu wannan wuri ƙarin albarka. Kuma muna godiya ga malam da ya samu zuwa kuma ya da mana addini. Ina godiya ma ƴan uwa da suka zauna suka saurari karatu. Domin sauraron karatu yana ƙara mai karatu ƙarfin gwiwa. Allah ya saka musu da. Saboda haka muna fata Allah ya sa aiki da abin da aka ji, Allah ya sa ya amfani shi. Ina ganin na yi kalma ɗaya ko?
Sheikh Ibrahim Suleiman, Allah ya saka alkhairi. Shugaban zama, Malam Awwal El Wazir, Director na social media na jihar Kaduna, kai ma kalimatan aw kalimatain, wa jazakumullahu khairan.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Salatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Ni kusan ba abin da zan ci, kusan kamar malar ma ni aka yi ba. Saboda kamar yadda shi da ture faɗi, mun daɗe ba mu sadu ba. Sai dai ta yanan gizo muke ganin ƙoƙarin da suke ta fama a can. To kwatsam sai na ga Imran yana ta yada za a yi karatu a Barna, za a yi kace a na ce doktor ya yi su har ya abin nan. Sai na tambayi Malam Ibrahim, ya ce da su in Allah ya ko ruwa ke in Allah ya tunda san za a yi karatu, sai dai an ce an ɗauki. To ƴan uwa, doktor ya taɓo wasu abubuwa da yawa, amma fatan da nake Allah ya saka masa da alkhairi, ya saka masa a cikin mizanin hasanati. Abu biyu da ya faɗa na ƙarshe ya kamata mu ɗora duk abin da za mu samu taimakon Allah. Ikhlasi ɗin nan da kuma mutaba'a da ya kawo. Su muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ya isar da sako. Aikin ya rage namu, Allah ka ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji. Doktor, wa jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaikum. Allah subhanahu wataala ya mai da kai.
Lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ya ce idan akwai masu tambaya, mutum ɗaya, biyu zuwa uku, suna iya su daga hannu a ba su abun tambaya da su yi tambayar su. Abun nufi shine ɓangaren dama muna iya ɗaukar mutum ɗaya, tsakiya mutum ɗaya, ɓangaren hagu kuma mutum ɗaya, idan akwai mai tambaya. Idan babu mai tambaya, to masha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akramaka dangane da wannan karatu da kai na ainihin kwankwasa gwiwoyi ga mai imani game da al'amarin rayuwarmu na musulmai, za ka ga musulmai a masallaci ɗaya, sahu ɗaya, amma ana gaba da juna, wanda yake wannan haɗari ne. A karamar kalla, muna fatan za a jawo hankalin al'umma musulmi dangane da irin wannan ɗabi'a. Mu yi ƙoƙari mai gyara don mu ainihin ci gaba da addinin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar kai tambaya, ka yi tambaya kamar sai dai kai shari'a kai shari'a.
Ba akwai cikakken bayani.
Game da abin da malam ya faɗa, babu shakka lamari ne abin tsoro. Kuskure ne babba, dan haramun ne a ce musulmi yana gaba da ɗan uwansa musulmi. Duk sati, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ana karɓar ayyukan bayi na sati Litini da Alhamis. Akwai ayyukan bayi ba da ake karɓa na shekara. Saboda haka Annabi ya nuna mana cewa a wannan lokacin za a karɓi ayyukan kowa banda mushriki ko kuma waɗanda suke gaba da juna. Ibadan nan ka ce kai musulmi ne, ibadan nan da kake kana yi ne saboda Allah, kuma ka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Annabi ce gaba haramun ne. To sai kai ka ce a'a, kai sai ka yi wannan gaba. Shin ka yi ma Annabi biyayya? Shin ka bi umarnin Allah? Ka bi son zuciyarka? Idan Allah ya maka kauta gobe jahannama, an maka adalci ko ba maka adalci ba? An maka shi adalci. Ba mai Ibrahim shi an mashi. Saboda haka mu daina gaba da juna. Akwai mutuwa. Zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai wani sahabi wanda lokacin da aka zo ake muna na magana akan uwar mu'minina na Aisha radiyallahu anha, Mistah, dan gida Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, a gidan yake cin abinci, a gidan yake aiki da shauransu. Shi ma ya soma baki, ana ta cece ku ce shi, ana ta faɗin kalmomin da ba su dace ba akan uwar mu'minina na Aisha radiyallahu anha. Da labari ya zo masa ya ce, har da kai, idan ma kowa na yi, ai kai nawa ne. Sai ya kore shi daga aiki, ya ce babu shi babu Misbah. Da Allah ya saukar da Qur'ani, Allah ke cewa falyafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Abubakar Siddiq ya daga hannu ya ce bala. Ya ce eh, Allah ce ku yafe kuma ku manta.
Falyafu wal yasfahu. Idan ka yafe shine al'afu, wasafha kuma shine kama manta, ma'ana ka kauda wannan zancen ma cikin zuciyarka, a cikin rayuwarka baki ɗaya. Allah bai tsaya nan ba, ya ce shin ku ba ku san Allah ya yafe muku ne? Shi sahabbai suka ce bala. Wai in ba ku misali yadda sahabbai ba haka kawai karar da Allah ce radiyallahu anhu wa radu anhu, suna implementing practical abin da Allah ya ce. Sai ya kira mista ya ce na maido ka aiki, idan da salar ka 50,000 ne, yanzu 100,000 zan baka, saboda ka san cewa na yafi maka kuma na manta. Sun fahimci kalmar kuma suka yi aiki mai rage shi. Kai da ka ce kana gaba da ɗan wanka dan ya musguna maka, ko ya yi da kai, ko ya ci amanarka, ko ya maka wani laifi, kana da aljanna? Ba ka da aljanna. Ba za ka mutu ba, za ka mutu. Kai ba bakin komai kake ba a matsayinka da ɗan adam. Kuma wallahi idan ka mutu sai Allah maka hisabi akan wannan gaba. Saboda haka shi musulmi bai san gaba ba. Ba aibi ba ne mutum an masa ba daidai bai nuna bacin ransa, amma inda matsalar take ka zamo mai riko, mai gaba, wannan ba ɗabi'a ba ce ta musulmai, ta mu'minai. Saboda haka mu zama masu yafiya, masu mantuwa, kamar yadda Allah ya umarci. Wannan lamar amr, lamun ne na umarni. Shi yasa wasu maluma masu ka ce ya zama dole a yafe kuma a manta. Ta haka ne za mu samu karɓuwa a wajen Allah. Muna roƙon Allah ya dace da mu.
Assalamu alaikum.
Na
Tambaya ta a nan ita ce.
ko ka buɗe bakin ka.
Tambaya ta nan ita ce, ko nan kamar ranar Juma'a sai ka ga mafi yawancin 'yan kasuwa ne, ba za mu shigo masallaci ba ko harabar masallaci. Muna gefe don muna la'akari da muna jin sauti yakan ji mana, ko kuma wani a gaban rumfansa duk abubuwan da za a yi ba zai zo masallaci ba don yana la'akari da wannan sautin da yake ci masa. Sallarsa menene hukuncinta? Sai tambaya ta biyu.
Malish, tafadhal.
Wasu ci gaba.
Ci gaba.
A Turai wani ƙalubale musulmai suke tsintar kansu na shiga musulunci? Kila za a iya cewa mata su suka fi musulunta ko maza su suka fi musulunta. Akwai wannan ƙalubalen?
Tamam. Dan uwa yana magana cewa tun da nan waje ne na 'yan kasuwa, ranar Juma'a maimakon a shigo masallaci kan lokaci a samu lada mai yawa, to sai a zauna gindin shago ko rumfa ko menene, ana ta neman dukiya, ana ta neman kuɗi, ana sa a zama Dangote. To har a kira sallah, har liman ya hau mimbari, a gama huɗuba, har a tada sallah, sai dai sallah gindin rumfarsa da sunan cewa shi yana jin speaker na kai inda yake. Malam na tambaya, to idan yayi sallah menene hukuncin sallarsa? To idan sahu ya kai inda yake yin sallah, sallarsa ta yi. Inda ya yi sallah da kyau, ya yi alwala da kyau, ya cika sharuɗin sallah da sauransu, sallarsa ta yi. Amma sallarsa, ladan sallarsa ba daidai yake da wanda ya zo masallaci ya sallah ba. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu cewa idan aka kira sallah aka sanar cewa ranar Juma'a lokacin sallah ya yi, to duk abin da musulmi na ƙwarai yake yi ya bari ya je masallaci ya yi sallar Juma'a. Sallar Juma'a wajibi ne, kuma dole ka kai ƙoƙari ka zo kai sallah kan lokaci. Kuma aka ce wai a bar ma kasuwanci, haka Allah ambata, wa zarul bai, kuma bar cinikin da kuke yi. Shi yasa wasu maluma ma suka ce wannan ciniki wannan lokacin haramun mutum yake ci, amma zance mafi inganci ba haramun ba ne, amma ya yi kuskure babba.
Kuma lada mai yawan gaske ya wuce shi, kuma yana iya rasa albarkan wannan kasuwanci. Wanda ya zo sahun gaba ba daidai ke da wanda ke sahu na biyu ba, haka zuwa ƙarshe. Wanda ke cikin masallaci ba ladansu ne da wanda ke wajen masallaci. Na ga wanda ke can, la'alla ma titi ya ratsa, ba zai iya sahu ma, ba zai kai inda yake ba. To kaga nan wasu maluma sun tafi cewa idan sahu bai kai inda yake ba, ba ya da sallah. Saboda haka 'yan kasuwa, mu ji tsoron Allah. Minti nawa ne sallah? Hudubar da sallah da ka wuce minti 30. Minti 30 nan ba zai sa kai arziki ba, zai sa kai talauci ba. Tun da ka zo masallaci ne, rana ne mai daraja, mai girma. Mu duba arna, ranar Lahadi sukan bar komai, waɗanda suke kan bata su bar komai su zo masallaci. To mu ba ce ba ka bar komai ba, dai kawai afuwan su je coci. To mu kuma aka ce ka zo masallaci lokacin sallar Juma'a, ka ce ma Allah ba zan bari ba, akwai kwastoma da nake son dan samu wani wannan mai zai tsina na maka. Kuskure ne da jahilci da rashin fahimta addini. A yi ƙoƙari a gyara hakan. Idan an gyara, za mu ga canji a kasuwancinmu, za mu ga kuma canji yani a rayuwarmu ma baki da Allah ta tattara da alkhairi. Game da zancen challenges da kai magana, kalubalen da ake fuskanta wajen waɗanda suke shiga musulunci, babu shakka akwai ƙalubale daban-daban, amma yanzu ba lokacin da zan iya ambato maka su ba ne, saboda galibi waɗanda suka fi shiga musulunci mata ne. Maza ma suna shiga musulunci, mata sun fi maza yawa. Kuma yawanci a Turai da ma suke musulunta matasa da kuma masu ilimi, medical doctors da kuma lecturers da har da 'yan siyasa da suke shiga musulunci, manyan mutane waɗanda yani gogaggu ne a ilimin boko. Abu da ke da ban sha'awar kenan, a Turai suke shiga musulunci, da kuma yara matasa. Ni kafin taho akwai mace da ta zo ta musulunta a gabana, kusan mata uku dab da taho wata ɗaya shekarun ta 22, ɗaya kuma 25, ɗaya na wajajen 30. In ka shirya shi in turo ta. To Allah ya taimaka.
Ah, chairman.
Na'am.
Assalamu alaikum. Tambaya na ga doctor. Assalamu alaikum. Tambaya na ga doctor. A tarihin musulunci da ya shiga Europe, muna ana kiran wurin Andalus. Ko musulunci ya karɓu, sai aka samu rauni ga musulmi wannan farko da suka kai musulunci a can Andalus. Wannan kwanan yadda ake kiran Spain. Yanzu halin da muke ciki a Najeriya, musulunci da aka fara ƙarfi, sai muka samu rauni. Wani irin halayya ne muke ciki in aka kwatanta ga wayancan musulmi na ƙasan Andalus da suka samu rauni har a Kirista suka samu ɗaukaka a kansu? Yanzu nan ma musulmi mun kama wannan hanya ne. Wani irin kurakurai da mu muka shiga yanzu da ya kamata mu gyara a wannan halin da muka tsinci kanmu a nan Najeriya?
Gaskiya. Bari in ce wani abu kaɗan. Allah saka da alkhairi. Abinda chairman yake magana a kai, a da sanin kowa ne an kafa daular musulunci a Andalus, wanda yau ana ce ma wajen Spain, yana cikin ƙasar Spain. Andalus yau a Spain ana ce ma wajen Andalusia, yani da yaren Spanish, da Larabci kuma Al-Andalus. State ne kamar mu ce Kaduna State. Akwai Garnata, akwai Malaga, akwai Kurtuba, akwai Ishbiliya, shine Sevilla, capital din state ɗin kenan, da shauransu. Manya-manyan garuruka ne. Akwai kuma kayan tarihi da tun lokacin da aka kafa musulunci har zuwa yau. Zan iya tuna lokacin da su Balalau da sakatare Kabiru Gombe suka zo, sai da muka je har wannan wurin, kuma sun yi da'awa, yani da Turanci da Larabci da Hausa duka, na fahimtar da mutane addini. Allah saka musu da alkhairi. To amma yanzu an waye gari wannan wuri na cikin ƙasar da ake cewa Spain. A lokacin malam da muka karanta tarihi a taƙaice, musulmi sun yi sakaci game da addininsu, sai aka waye gari waɗanda ba musulmi ba suka shige su ta hanyar san abin duniya, tsananin san abin duniya, suka fara tura musu mata suna auren su, suna auren ainihin mata waɗanda ba musulmai ba. Kuma musulmai suka bar addininsu, ba su riƙe shari'a yadda Allah ya ce ba, ba haka suke ba. Babu amana, babu gaskiya, kuma ba a kiyaye ibada da shauransu, kuma aka sanya tsananin san duniya. To ta nan ne suka fara samun rauni, sai har suka amfani da wannan dama suka shige su a hankali, suka fara cin su ta ciki cikin gida. Aka waye gari aka samu shugabanni musulmai gurbatattu, su suke yakan musuluncin ma a cikin gida, sai suka buɗe ƙofa ga waɗanda ba musulmai ba. So lokacin da aka zo yaƙi za a yaƙi musulmai, har riga an canye su yaƙi cikin gida. Nan ne aka kashe musulmai da dama zuwa ƙarshe. To yanzu malam na cewa mu ma a yau nan gida Najeriya muna fuskantar wasu ƙalubale kwatankwacin haka. Insha Allah Najeriya da khair, Najeriya muna cikin alkhairi. Ba ka sanin ƙasar nan ana cikin alkhairi sai ka je sauran ƙasashe na duniya. Babu inda na ga ake sallah kamar Najeriya. Wallahi kwanan nan na dawo daga aikin hajji, ko a Makka masallatai ya unguwanni ba sa cika kamar yadda nan duk wani masallaci ake cika sallah, ko sallah asuba ka zo. Saboda haka al'ummar musulmi na Najeriya akwai alkhairi tare da mu. Wannan ibada da muka kiyaye na sallah yana ɗaya daga cikin ibadu da Allah ya sa muke samun rahama. Allah ke kare ƙasar da ake zaune lafiya. Wani da ba kyau. Makirce-makirce da ake shiryawa al'umman musulmi, la ilaha illallah, ya'ani amma saboda musulmai sun kafu akan gaskiya da kuma kiyaye ibada da kuma bin sunna annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yawaita addu'a da istighfari, yasa har yanzu muna motsi. An buga ta ko'ina, amma yani abubuwa suna tafiya, kuma muna ta yawaita addu'a. Wata ran insha Allah abubuwa za su dawo da kyau fiye da yadda za mu ake insha Allah. Amma kuma yana da kyau mu gaya wa kanmu gaskiya. Idan mun lura abin da chairman yake magana a kai, wasu mu daga cikinmu muna musulunci irin musuluncin wasu Turawa. Wannan kalmar ya kamata fassara muku. A Turai muna da Turawan da sun musulunta, shi yana son yi musulunci irin fahimtarsa na bature, ba wai yadda musulunci ya ce ba. Ina fata an fahimce ni. Yana son shi musulunci ya bi ra'ayinsa, yadda shi yake so haka yake so addini ya tafi. To akwai irin Turawan da muke fama da su a haka a Turai. Akwai lokacin da wani ya musulunta a hannuna da azumi, lokacin ana tsananin zafi, sai ya zo ya same ni ya ce, "Zan gaya maka wani magana." Ya ce, "Bismillah." Ya ce, "Duk abin da ka gaya maka musulunci duka na yadda zan yi, kuma duka ya burge, amma abu ɗaya, a ɗauke mun azumi, saboda na saba da shan ruwa da na yi azumi, zafi, na wahala sosai." Na ce, "Babu damuwa, za a ɗauke maka, amma sai azumi na gaba, amma ka yi ƙoƙari ka dage, a hankali za ka samu."
Yanayin yadda kake wahala, haka kuma ladanka ke karuwa. Zai zo lokacin da za mu azumi ba cikin zafi ba. Ya ce musulunci shi addini ne na gaskiya, babu wai yanzu lokaci kaza zai kaza, lokaci ba zai kaza ba. Abinda Allah ce shi musulmi na shi ne kawai ya biyayya. Don me sa muke alwala? Don me sa idan babu ruwa muke taimama? Wani sense ke cikin taimama? Amma an waye gari yau ɗan boko mu, wasu daga cikin ɗan boko, ba duka ba, saboda akwai ɗan bokon da sun fi mu imani da komai. Wallahi sunansa kawai ɗan boko ne, abin da yake yi na ibada, wallahi duk alramancinka da duk haddanka da duk karatunka ba ka raba abin da yake. Ina da misalai da dama. Kwanan nan masallaci, akwai masallacin ban masu kuɗi da je mai sallah. Ana gama sallah na kalli wanda muka tashi muke namu dukkanin su masu kuɗi, talaka duk sun yi waje, duk sun gudu, ba sa masa ko addu'a ma ba sa yi. In kai magana su ce matsaloli ya masu yawa. To wajen wa ake neman mafita? A wurin Allah. To wasu daga cikin yan boko za ka ga yana son a yi musulunci, amma irin ideology nashi na fahimtarsa na boko haka ke son musulunci ya zo a karkace. To idan ba a gyara wannan ba, tun daga shiganmu, abincinmu, kasuwancinmu, mu'amalarmu, sallanmu, ibadunmu da komunmu, sai mun gyara. Abin da jami'in ke nufi kenan, kada abin da ya cika da ɗan Andalus mu ma ya cika da mu, directly ko indirectly. Ina fatan yan za a yi ƙoƙari mu san abu, mu gyara zamantakewar mu da kyau. Musulunci da musulunci don Allah. Muna yin abu ne saboda Allah. Allah ce a kashe wani, ba mu tambaya me yasa, kai tsaye za mu kashe shi. Saboda haka ina roƙon Allah ya taimake mu kuma ya taimaki musulmi a wannan ƙasa. Za ka samu masu hali yan boko suna azumin Litinin da Alhamis, suna duk ibadu, duk wani abu alkhairi kuma aikin lada suna yi tun daga zamanin Annabi har zuwa yau. Ga hadisi ne sahih: ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم ولا نجد ما نتصدق. Annabi ce to ku je ku dinga tasbihi. Masu kuɗi suka samu labari, su ma suka dinga tasbihi. Talaka suka sake da suka ce Annabi, to ga ni tasbihi ma da ka ba mu, su ma masu kuɗin suna yi. Sai Annabi ce: zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala ne Allah na ba wanda so. Saboda haka Allah ya taimake mu baki ɗaya. Allah ya hannun mu.
Assalamu alaikum. Ina tambaya guda biyu, salamu alaikum. Wajen yin sahu lokacin sallah, wasu muna wajen yin sahu idan mutane yin sallah.
Wasu na mene?
Sahun sallah.
Na'am.
Sahu lokacin da sahu na sallah.
Tamam.
Mutane wasu ba su son su sahu. Sai su ga wani ya buɗe kafa, wani ya ja kafan shi, wani ya haɗa kafan shi.
Okay. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya zo zai tsayar da sallah, zai ba da sallah, yakan ce masahabbai: istawu, bi ma'ana ku daidaita sahu, fa inna taswiyata safi min tamam salah. Wai daidaita sahu yana ɗaya daga cikin cikakkiyar sallah, abin da ke cika sallah. Ma'ana sallar da ba daidaita sahu kamar sallar ba ta cika ba. Tun da umarni ne daga manzon Allah, kuma kai ka zo masallaci kana neman lada, to ina roƙon ka dan Allah ka bi umarnin nan ka tsayar da sahu. Kada ka makale kwana ko wani lungu, la'alla kana jin kai wani Alhaji ne, ko kai wani mai kuɗi ne, ko kai wani babban ɗan kasuwa ne, ba ka son ka haɗu da talakawa da sauransu. A'a, musulunci babu wannan. Dukkaninmu a ƙasa muka kwanta a Muzdalifa. In kai shugaban ƙasa ne, duk waje ɗaya muke kwanci. Banda muka je Mina ma, yawanci duk da cewa akwai haima na masu kuɗi, amma na ga yawancin manya-manyan masu kuɗi Dukkanmu haka muke kwance kamar sabbi a wannan haima ɗin. Saboda haka a kiyaye mahimmancin sahu. Zan iya tunawa akwai wani dattijo da aka yi masa magana kan ce a haɗa kafa, a haɗa kafaɗu, a tsayar da sahu da kyau. Sai ce to me yasa? Aka ce kada ka ba da dama shedan ya shiga. Ya ce to tsakiyar kafa shedan ba zai wuce wajen ba. To kun ga da me ya yi amfani? Ya yi amfani da common sense ɗinsa, ko ba haka ba? Musulunci ko ba haka ba ne? Shi ne na ba ku misali ya sa muke da taimama, wani common sense ne cikin taimama. Amma muna yi saboda annabi ya ce a yi mene? A yi sahu, a yi taimama. Muna daidaita sahu mu haɗa kafaɗa da kafa saboda annabi ya ce a yi mene? A yi. Ba wai muna auna addini da hankalinmu ba ne. Allah taimake mu. A kiyaye a yi sahu da kyau saboda mu samu cikakken lada. Barakallahu fikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Jama'a masu girma, a yi wa malam kabbara. A yi wa Najeriya kabbara. Eh, gaskiya wannan sako da ya faɗa na ƙarshen nan na ji daɗin sa matuƙa ƙwarai da gaske. A cewa al'ummar mu suna cikin alkhairi. Dama ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salatu imaduddin, man aqama faqad aqama din. Ma'ana sallah ita ce ginshiki na addini. Duk wanda ya tsire ya tsire addini. Kuma sai da sallah shi ne ke jawo al'umma alkhairi dukkansa. Rashin ciki kawo jama'a fitina. Ƙarshe ikhlasi da malami magana, ya kamata mu zama tudun masu ikhlasi matuƙa ƙwarai da gaske. In muka kallaci a ma'ana magana na Mubarak bun Dinar, wata rana aka ce ya fito wata tafiya mai tsawo, kusan tafiya ta kilomita 550. Ya isa wani gari, yana isa garin sai tadda an yi sallan azahar, shi ma ya tsaya ya sallan azahar. Amma mutanen suka ci gaba da zama a cikin masallaci. Me ya faru? An ɗauke musu ruwa tsawon lokaci, Allah bai sauka masu da ruwa ba. Amfanin gona ya bushe, dabbobi na fama da yunwa, mutane ruwa ba wanda suke samu su sha. Ko ina ya zama kamfa, babu ruwa. Shine suka zama masallaci suna ta roƙon Allah ya sauka masa da ruwa. Suka yi sallar azhar, suka yi la'asar, suka yi magariba, duka suna masallaci suna roƙon Allah. Suka yi isha'i suna roƙon Allah. Shi Mubarak bin Dinar yana tare da su. Yana cikin wannan yanayi sai ya kwanta a masallaci bayan kowa ya kama hanyar sa ya tafi. Yana zaune ce sai ya ga wani mutum ya shigo. Da mutumin ya shigo sai ya kabbara, ya yi nafila raka'a biyu masu sauƙi ba ba masu tsawo ba. Ya ce da limun khilqa, mutumin ma in ka kallace shi wato baya da kyawun halitta, kuma gashi talaka mutuk. Sannan kuma ya ce gashi nan da ɗan wani mayafi da wani zani, gashi nan dai siffata shi ne lisin lisin mutum ne, ba wani mai wata matsayi ba. Ya ce sai ya bayan ya gama nafila raka'a biyu sai ya ce, ya Allah, kai ne mahaliccin kowa da komai, kuma bayinka suna da abin da suke da buƙata a wurinka. Ni'imarka ita ce abin ƙauna a wurinsu, sun fi son tafiye da komai. Kai ka sani akwai ƙauna tsakanina da kai, ina kaunan ka ya Allah. Kaunar da nake maka ya Allah, ina roƙonka kafin bar masallacin nan Allah ka saukar da ruwa. Wallahi kafin ya bar masallaci, in ji shi Mubarak bin Dinar, ya ce sai ga ruwa yana sauka. Ya ce to sai na ji wannan bawan Allah ban ga me yake wa Allah, Allah ya masa wannan abu. Sai ya kama bansa, ya kama bansa, yana ta bansa, sai ya shiga wani gida. Da ya shiga wannan gidan sai ya sa ma gidan alama, saboda idan gari ya waye sai ya duba gidan. Da gari ya waye sai ya zo gidan, yana duba gidan ya sallama, sai aka ce ai gidan wane ne wanda bayan ibad yana sai da bayi, aikinsa kenan. Sai ya ce to ai bai sallama da shi. Da ya fito ya ce kai ne mai gina? Ya ce to da Allah bayan da ke gidanka ina son gansu, ina son bawa. Sai ya ta fitowa da su. Ya ce su kenan su huɗu su suka rage. Sai ya ce a'a, akwai wani bawa da nake so siya baya cikin su. To har yana zuwa zai tafi sai ya ga wata yar bukka a cikin wannan gidan. Sai ya ce can ba, sai ya ce wani bawa ne ba wanda ya damu da shi shekara da shekaru ba mai sayan sa. Sai ya ce to kai wurinsa. Da ya kai shi sai ya ga wannan mutumin ne da ya zo wannan masallaci. Sai ya ce wane zo mana. Ya zo sai ya ce to da Allah ina son sai ba wannan.
Sai wannan kasalallen bawa mai zai maka? Ya ce shi haka nan ne nake son shi. Sai ya sayar mashi da shi. Da ya sayar mashi da shi, sai suka taho masallaci. Sai ya ce masa, kai ko me yasa kake kaunata har ka zo ka siye ni, ga manya zarata, ga shekaru sun kan mun, me yasa ka siye ni? Sai ce ai lokaci kaza ka zo, tun daga azahar nake roƙon Allah zuwa la'asar zuwa magariba zuwa isha'i, Allah bai saukar da ruwa ba. Amma da ka shigo ka roƙi Allah ka ce sai Allah ya saukar da ruwa, sai gashi Allah ya saukar da ruwa. Ya ce saboda haka ka wuce ni. Shi kuma aikinsa ikhlasi ne. Sai ya ce to abin da zai faru, sai ya yi sujjada. Ya ce yana kusa da shi, sai yana cewa ya Allah, ka rufa min asiri, ina roƙonka kana biya wa bayan ka buƙata shekara da shekaru. Yau gashi asiri na ya tono, ya Allah, yau kar ka bar ni a nan sai ka karɓi rayuwata. Saboda ikhlasi, saboda ikhlasi ya bar rayuwarsa. Rayuwa ku ga yadda kowa ke son rayuwarsa, hatta maciji yana son rayuwarsa. Duk wani abun da yake mai ƙauna, mai kyau da mara kyau, yana son rayuwarsa. Kamar su namla na Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, suka ce ya namla dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Kun ga abin da yasa suka yi magana shine tsoron kar a taka su kar su mutu, amma shi ya sai da rayuwarsa saboda ikhlasi. Ya ce yana ɗauke a wannan sujadan, yana taba shi kawai sai ya faɗi ya rasu saboda ikhlasi. So duk abin da za mu yi muka saka ikhlasi da izinin Ubangiji za mu kai labari. Ciyaman, kai wa al'umma godiya da suka taru a wannan wuri. Sai mu ba da abin magana ga Malam Nura a Imam saboda ya yi wa mutane du'a'i tare da shi limami na wannan masallaci da bai da lafiya. Ina roƙon Allah madaukakin sarki a lokacin wannan taro, Allah ka baiwa liman lafiya, ya sa rashin lafiya ta zama kafara a gare shi. Ciyaman, tafadhal.
Assalamu alaikum. Muna fatan malam ya zama an ce hairin nasu mai kawai nasu. Allah ya sa Dr. Saifuddin Abubakar ya zama cikin wayannan mutane. Mun amfana da wannan maudu'in da ya gabatar na karatun da ya yi yanzu nan. Muna kuma fatan Allah zai mai da shi a can Spain, wato ƙasa mai lafiya. Kuma Malam Ibrahim da ya shirya wannan muhadara, shi ma Allah ya saka miki da alheri. Mu kuma da muka saurara, Allah sa mu yi amfani da wannan karatu da muka ji. Da kuma fatan Allah sa kowa zai koma gida lafiya. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah wa bi ni'matihi tatimmu salihat. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma malam da alkhairi a wannan ƙoƙari da malam ya gabaciyar da mu. Ubangiji ya saka masa da mafificin alkhairi, ya raya zuriyarsa da malamanmu da suke ƙoƙari a jiha, a ƙasa, a duniya gabaki ɗaya. Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Wanda wato Ubangiji ya wato rayuwarsu ta abun nan suka rasu, Ubangiji ya ji kansu da rahma. A maganar malam ta farko, afwan, duk da dai zan ɗan ƙara lokaci, malam ya fara magana akan abin da ya shafi ilimi. So da dama gaskiya shine babban matsalar mu, abin da ya shafi neman ilimi, don kusan shine jigo bisa ga abubuwan da aka malam ya sanar da mu. Duk lokacin da aka yi maganar ilimi, ba abin da nake tunawa sai ta iya ta Abu Ishaq al-Ilbiri, wanda yake ma ɗalibinsa ko ɗansa wasiya: Aba Bakrin, da'autuka law ajabta ila ma fihi haddika law aqalta ila ilmin takunu bihi imaman muta'an in nahaita wa in amarta. Wato wannan shine jigo. Duk lokacin da zai kasance mu ba duniya ƙarfi, mu kyala abin da ya zama wajibi a kan mu, to akwai mummunan asara a tattare da mu. Allah muke roƙo ya saka wa malam da alkhairi. A malam kuma da yake jinya, Ubangiji ya sa
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da malam gida lafiya. Wa'inda suka halarci wannan muhadara, Ubangiji ya mai da su gida lafiya. Allah ya saka ga malam shi ma da ya biyo, muna roƙon Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Kuma Malam Ibrahim Tayyib, malaminmu a wannan waje, malaminmu a unguwan Barnawa, malaminmu kusan a wajaje da dama, Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Wannan ƙoƙari da yake yi a kodayaushe aka yi maganar muhadara, wato malami na gaba-gaba. Allah ya saka masa da alkhairi. Matasa a tashi, a tashi matasa, a yi karatu. Lallai addini yana tutiya da ku, addinin Musulunci yana tutiya da ku, yana alfahari da ku. Allah ya saka ma malamanmu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Iyayenmu da muka rasa, Ubangiji ya ji kansu da rahma. Wanda suke raye, Ubangiji ya ƙara musu lafiya. Malamanmu, Allah ya ƙara tsare mana su, Allah ya ƙara tsare mana su. Shi kenan iya abin da zan yi ko malam. To, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل